الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake dawo da mu wannan shiri namu mai albarka mai laƙabi Ta'ammulatun Qur'aniyya, wato nazari, izina wato na Alƙur'ani. Abin nufi, wannan darasi namu ba wai tsagwaron tafsirin Alƙur'ani muke yi ba, a'a, abin da muke shine wato idan muka karanta aya sai mu ƙoƙari mu ga to me ayan nan take buƙata, mu yi nazari, mu yi izina da ita. Kullum idan muka zo wannan darasi muna ɗan yin wannan bayanin cewa Alƙur'ani ba wai a gaya maka shine ka saurare shi kamar shafa labari shuni ba, a'a. Abin nufi shine in an zo an baka labarin Annabi Hud ko an baka labarin Annabi Ibrahim da babansa da 'yan uwansa, ka ji labarin cewa suna bautawa gumaka, suna wato neman taimako daga wurin gumaka, Annabi Ibrahim ya musu wa'azi, suka ƙi azantu, sannan suka ƙona shi. In ka ji labarin, wani sai ce ka labarin nan da daɗi, shikenan ya tashi ya tafi. To in ka ji izina, kai me ka ɗauka daga wannan? Abin da ake so sai ka fahimta, to mutanen Annabi Ibrahim me suka yi? Bauta a gumaka. To ni ma kan na bauta a gunki. Me suka yi? Sun roƙi wani Allah, ni ma kan na roƙi wani Allah. Wannan shine manufar. Abin da ake so kenan Qur'ani idan ka ji, to me ni yake buƙata daga gare ni na yi? To wannan mun ɗauki wasu surori ko kuma wata sura daga cikin Alkur'ani. Muna nan a cikin Suratul A'la, wanda idan yan uwa ba su manta ba masu bibiyan mu, mun kai har inda Allah maɗaukin sarki ya umarni wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato da ya wa'azi idan wa'azin ya amfana. Kuma mun faɗaɗa bayani a kai yadda har muka tsaya akan cewar wajibi ne duk mutum musulmi ya kasance mai kira zuwa ga addinin Allah, matuƙar ya san cewa wa'azin nan nashi za a fahimci abin duka ko a karɓa ko kuma sashinsa. Domin idan mai laifi yana laifi 10, kan mai wa'azi ya rage guda ɗaya, buƙata ta biya. Domin dama so ake wa'azin ya yi amfani. Za mu tashi akan ayar da yake cewa sayadhakkaru man yakhsha, wato lallai wanda ake mishi wa'azi idan mai tsoron Allah ne, wanda zuciyar shi akwai tsoron Allah, to lallai fa zai wa'azantu. Amma mutumin da zaka zo ka yi masa wa'azi sai ya ki ɗaukan wa'azin, to wannan bai rabauta ba, taɓaɓɓe ne. Domin mai tsoron Allah shi ke karɓan wa'azi, mai imani a zuciyarsa shi ke karɓan wa'azi. Shi yasa Allah ce sayadhakkaru man yakhsha, a inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib. Wanda kake mishi gargaɗi yake gargaduwa akan abin da yake na laifi, to lallai ka sani cewa wannan shine wanda ya kasance man ittaba'a dhikra, wanda ya bi wannan ambato, shine wato gargaɗi da ake masa, waje ji tsoron Allah kuma a gaibi, a ɓoye. Irin wannan fa bashirhu bi maghfiratin, wannan ka mishi bishara da wata gafara daga wurin Allah, wa ajrun karim, da kuma wato lada mai wato mai girma. Saboda haka yan uwa, dole ne mutum ya kasance yana yin wa'azi, yana kira zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Ta hakan ne za a samu yau in mutum bai bari ba, gobe zai sake ji, jibi zai sake ji. Saboda haka wanda yake jin wa'azin nan ya yi amfani da shi shine wanda yake da khashiya, yake da tsoron Allah. Amma akwai wanda kuma zuciyarsa dutse ce, ba zai amfana ba, bala'i ya hau kansa, shine wanda ranar tashin kiyama zai zo yana nadama. Shine Allah ya ce wa yatajannabu hal ashqa. Mutum da yake shaki shine wanda wato ainihin za a yi wa'azin wato ya kasance ya ƙi karɓa, saboda shi shaƙiyi ne. Abin da ake nufi da shaƙiyi shine mutum wanda yake ɗan wuta. Domin mutum, Allah ya sauke, tun mutum yana cikin mahaifiyarsa, bayan an umarce shi da ya rubuta kalmomi guda hudun nan, zai rubuta arzikinsa, zai rubuta ajalinsa, zai rubuta ayyukansa, sannan zai rubuta kuma wato ainihin shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna.
Shine ce wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. To idan ya rubuta shakawa a kansa, mutum bai ganewa yayi wannan rubutun, amma lallai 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 dole ya kasancewa ya zama ɗaya daga cikin wayannan guda biyu, imma shaqiyyun wa imma sa'id, ko ya zamanto wato mai ainihin ɗan wuta ne ko kuma ɗan aljanna ne. Saboda haka a mutumin da ya nisanci karantarwa, ya nisanci wa'azin nan, to ya sani cewa shi ne wanda yake shakawa ta hau kansa. Allah ya kiyaye. Me zai same shi kuma? Shine sai alladhi yasla an-nar al-kubra, shine wanda zai ɗanɗani wuta mai girma, wato wuta mai girma. Allah ya kiyaye. Kaga wutan nan da ake ta magana, wani zai ɗauka cewa wuta ce irin ta duniya. Allah, in dai wuta irin ta duniya ce, ku duba zafin nan, ku duba dalma, za a samu ƙarfe, munduwa na ƙarfe ko wani abu a jefa shi a cikin irin wuta ta duniya. Idan ta ya sha wutar, ya sha wutar, sai ga ya koma ruwa kamar kudu, kai wani ma ya koma kamar ruwan sha. Kaga wasu duwatsun ma ana narka su, kaga wasu abubuwa wanda yake ba ka sawaruwa cewa za su iya ƙone, amma wutar duniya sai ta kota su. To wutar duniya ba komai bace akan wutar lahira, domin wutar lahira bala'i take zamantowa ga wanda ya shige ta. Allah ya kiyamu. Wannan wuta mai girma, la ya mutu fiha wala Yahya, ita mutum bai mutuwa a ciki ko ba zai rayuwa rayuwa mai daɗi ba. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da wato ainihin jikinsu ya narke, ya fata ta narke ta ƙone, sai a sake canja musu wata sabuwar fata don su ɗanɗani wato ainihin azabar Allah. Ubay bin Ka'ab ya zo yana karanta wannan ayar, yana karanta, sai Sayyidina Umar ya ce masa, sake maimaita min wannan aya ya kai Ubay, sake maimaita min ita. Sai ya maimaita masa, ya ce to abin da Allah yake nufi a nan wurin shine a kowace sa'a ɗaya za a canja wa ɗan wuta wato jikinsa sau 120. Jikin ya ƙone, a sake wata halitta, jikin ya ƙone, a sake wata halitta, saboda ya ɗanɗana zafin. Domin wutar ƙarfinta da zafinta da yadda take tasiri a jikinsa, nan da nan daga an sa mutum sai ya babbake. Idan ya babbake ya zama kamar gawayi, sai a sake masa sabuwar halitta. Haka za a yi ta wa mutum abadul abidina. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wannan wuta ita ce wanda in mutum ya shiga, la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Idan mutum ya shiga cikin wutar ɗin nan, to la yuqda alaihim, ba za a kashe ka ka mutu gabaki ɗaya ba, domin mutuwar kanta ranar tashin kiyama za a yanka ta. Mutuwar ma ta mutu, ba maganar mutuwa, sai dai kawai a yi ta in kai dan aljanna ne ka shiga aljanna, wato babu fita, ba mutuwa, babu ma mutuwar bare ka mutu, sai dai ni'ima kawai za a yi ta jaddada ta. In kuma Allah ya sauke mutum dan wuta ne, to shi kenan fa babu mutuwa. Kuma sannan ba za a sauƙaƙa musu azabar ba, za su yi ta kira suna neman wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su rinka kiran ma wato Malik, shine wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya shine shugaban mala'iku masu wato lura da wutar jahannama. Su kawai ba abin da suka sani sai irin mugunta da za su yi wa ɗan adam a wutar jahannama. Su abin da shine ibada ma a wurinsu, ibadar da Allah ya sa su shine wace irin mugunta za su yi wa ɗan wuta ya sha wahala. Sai su rinka kiran shi, ya Malik, ka gaya wa Ubangijinka, ka kira mana Ubangijinka, kawai mu mu mutu ma gaba ɗaya mu huta, mu huta kwata-kwata ma wannan wutar, mu mu mutu ma gabaki ɗaya kawai ya zama babu mu ma ya fi mana alheri. Sai a musu tsawa a ce ku zauna, ba inda za ku je, kuna nan za ku dawoma a cikin wutar nan, domin ita wutar ba a fita. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka lallai zuciya wadda ta kasance mai imani ita ce wadda ta tsarkaka. Shine Allah yake ce qad aflaha man tazakka, lallai ya rabauta, ya ci nasara wanda ya tsarkake, wato ya tsarkake mai ne, ya tsarkake ayyukansa, ya zamanto tsarkake wannan ta biyayya ga Allah maɗaukin sarki da nisantan shirka, tsarkake wannan na gudan wato ainihin kaba'ira, zina, sata, liwatsi, fashi, ƙarya, zunubi, duk wanda Allah maɗaukin sarki ya hana, to sai ya tsarkake ransa daga wannan, ya zamanto ransa ta zama nafsun zakiya, rai mai tsarki, rai wacce take da haske a wurin Allah maɗaukin sarki. To lalle mutumin da ya tsarkaka kuwa, da ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake gaɓoɓinsa, to lalle aflaha, Wato ya ci nasara. Mafi yawan mutane idan aka ce mutum ya rabauta, ya ci nasara, inda za ka zo ka samu da kai wane ya ci nasara, abin da za su fara tunani shine kowa da irin tunanin da zai yi. Wani yana tunanin ka sami gida ƙato, ka samu mota mai girma, wannan ya ci nasara. Ko kuma ka samu mata mai kyau da kake so, wannan ya ci nasara. Ko kuma ya samu babban aiki, wannan ya ce ya ci nasara. Da zarar mutane sun ya ce kai wane ya ci nasara, sai a fara tunanin nasara irin ta duniya. To ainihin babban nasara shine mutumin da wato ainihin ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ransa, domin rai ba ta kasancewa rai karɓaɓɓiya a wurin Ubangiji sai wanda aka tsarkake ta, aka kiyaye ta daga munanan wato laifuffuka. Allah ya ce wa zakara rasma rabbihi fa salla. Sannan bawan nan kuma ya ambaci sunan ubangijinsa, sannan ya yi sallah. A nan wurin za mu lura wato ambatan Allah maɗaukin sarki abu ne mai girman gaske, abu ne wanda ake buƙata mutum ya kasance yana yin shi a kowane lokaci, domin a zuciya ma ba ta nutsuwa, hankalinta baya kwanciya sai da ambatan Allah. Allah maɗaukin sarki ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lalle wanda suka yi imani zukatansu suna kwanciya ne, suna nutsuwa ne saboda ainihin ambatan Allah da suke yi. Kai ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke kwanciya. Wa sallah, yayi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani abin duniya ya dame su, wani suna cikin wani tashin hankali, sai ya ce wa Bilal, arihna biha ya Bilal, tashi ka kwantar da hankalinmu da sallah ya kai Bilal. Saboda haka shi ambatan Allah da sallah shi ke sa bawa zuciyarsa ta nutsu, zuciyarsa hankalinsa ya kwanta. Yan uwa musulmi, lokacin da aka tanada wa wannan shiri ya kare a yanzu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu fahimta da izina da kuma ta'ammuli da abin da ƙur'ani yake so mu fahimta na tsarkakewar rayuwarmu ga baki ɗaya. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya amsa mana ayyukanmu da muka yi na alheri, kuskuren kuma ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Oh.